Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhum. Masu kallon mu da saurare, muna muku fatan alkhairi kuma barka da sabuwar shekara, wato 2024. A masu kallon mu da sauraron mu yau za ku saurari fira ko kuma tattaunawa kai tsaye da wato Dogo Mai Takwasara, wanda aka fi sani da Dogo Mai Takwasara, wato Zamani. A Zamani, muna maka marhaban lale, barka da shigowa wannan farfajiya tamu wadda muke malakabi da sannu da ƙoƙari ko kuma sannu da fama namijin duniya. A Dogo Mai Takwasara, barka da zuwa birnin Lagos.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan kallo masoya irin namu, ko ma in ce da ɓangaren kudu da arewa da gurmaɗa da nan nesa da na kusa gare mu, da babba da yaro, ina yi kowa fatan alkhairi. To an fi da sani na Mai Takwasaran dambe, ko kuma wani ya fi ganewa da Zamani, ko kuma wani ya fi ganewa da Dogon Genga. Kuma akwai wanda sun fi sani na a nan cikin Lagos, sun fi gane ni da Dogon Taka Lafiya, saboda Allah ya kamar riga ya Rabi Waziri bai da suna gare ni in ba Dogon Taka Lafiya ba. To ni sunaki na kala kala ne, amma kuma dai da an ce ma Mai Takwasara ne a Najeriya an gama.
To amma Dogo Mai Takwasara, masu kallon mu da saurare sun san ka da Dogon Ginga, Dogo Mai Takwasara, Zamani. Amma shin menene mai kallo da saurare zai so ya ji takamaiman sunanka?
Eh to, sunana a harkar dambe shine irin maganganun da kaji na faɗa yanzu sunaken, kuma babban suna dama shi na jima da yin wannan magana. Ni sunana Mustapha Umar.
Na'am.
Ginga, Suru Local Government, Kebbi State.
Na'am. Zamani, barka da yau. Zamani, wato masu kallon mu da saurare sun kamar yadda suka sani, kai mutum ne wato wanda ya zama za a iya cewa wato mahadi mai dogon zamani. Mahadi mai dogon zamani, Dogo, ka ga jiya, ka ga yau, ka ga jibi, kuma gashi muna tunanin gobe ma idan Allahu mai kowa mai komai ya yarda, ita ma kana cikinta. Dogo, ka buga dambe kala-kala tun kana yi da sa'o'inka har ka kai wato kana hawan zara, in ce kana hawan zara har ya kai ka wuce da su kansu zaran da ake cewa kana hawa, ita kanta ka wuce da ita kanta zara, har kuma yau gashi an waye gari kuma su ma 'yan bana bakwai da su kuma ake gogawa. Dogo, ya wanne irin zamani ne ko kuma wanne sirri ne ka taka wanda ya sa har ka kai wato ka samu dogon zamani irin haka, irin na wannan lokaci?
Eh to, gaskiya ne, na ji maganar da kai akan bayanin wasata. To abun na Allah ne, ni bana da wata dibara a harkar dambe. Ni abu biyu ne na riƙe a harkar dambe. Na farko dai, ko da na shiga dambe ba wanda na sa gaba illa Ubangiji na sa gaba, na farko kenan. Sannan na biyu, ina da wannan alfahari ko a ina ne nake, in dai harkar dambe ce, in dai na samu kuɗi, wannan alƙawari ne, sai na je gida, sai na ga iyaye na lafiya lafiya, sai na ga matana, na ga 'ya'yana lafiya lafiya. Na kwana biyu na ɗan huta, na ɗan sarara, nan nema abin da zan nema, saboda Ubangiji ma ya ce ko da gulbi ya cika da ruwa, to in wasu sun zo ma yana son ƙari, sai dai in bai samu ba. To haka ne ni anytime irin satin nan biyu uku wata ɗaya zan iya yin kwana 30 40, in tabbaci in yi wata 2 in koma gida, abinda na samu in je gida in sayi abinci, in sayi wani sauran lalura na yara da na manya, in san na san eh na kashe su a gida. To kaga irin wannan shi ke kawo wannan lokaci in dai kana sana'a. To duk wanda ke samun wannan lokaci yana yin wannan abun, Allah ya yarda, ko yaya ne ko yaya ne, to sai ka fi wani lokaci a harkar dambe.
Na'am. Na'am.
Ni abun da yasa na dogara da shi kenan. Kuma dambe ni fa gadon ta ne na yi, ba wai ganin ta ne kawai ta ban shawa ba, wai na ganta ko kuma in zo kallon dambe in ga wani group eh suna da zafi, ko in ga ɓangaren wannan eh suna bayar da kuɗi, ka ni ɓangaren wani zan koma sun yi ba da kuɗi suna da safota, ƙarya ne. Ni fa asalin Gurma da ne gongon. Ni in kana jin labarin Julia Bo, Julia matsayin kakana yake a ɓangaren mahaifiya.
Dogo. Na'am. Eh, lalle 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 dan ba
Julia Bo. Sannan ɓangaren mahaifina shi ma kakana ya yi dambe, ubana ma ya yi dambe na ciki. To ka gani a harkar dambe ni na gama da dambe. Duk mai yin dambe sai dai kawai na kalle shi, in ma gida ɗaya muka yi to kowa ya nemi arzikin da Allah ya ba shi.
gadatta kuka yi gaba da baya. Gaskiya.
Ni Allah na dogara da shi, kuma ni bana da wata sana'a da yake gata ina yi in ba dambe ba, ita ce ci na, ita ce sha na da gida.
Na'am.
Da komai nan ne a harkar dambe nake lalura ta hankali na kwance ba tare da sai na tambayi wani ba, sai na bugi cikin shi in ce ba abu kaza har lokaci kaza.
Na'am.
A'a, ni kamin lalura ta cimmi Allah ya hore min na aji.
Na'am, Dogo, a baya mun yi ta jin raɗe-raɗi har da bidiyoyi muna gani inda ake cewa muke ganin yaro ƙarami yana buga dambe, wasu suke gaya mana cewa ɗan cikinka ne, wato ɗanka ne na cikinka wanda ka haifa yake buga dambe. Menene gaskiya wannan lamari?
Eh, gaskiya ne, ba ƙarya ba ne.
Ɗanka ne na cikinka?
Mahaifinsa ne, ni Mai Takwasara, ni ne mahaifinsa na ciki.
To Dogo, ya wannan lamari yake? Gashi baka ritaya ba a hashi harkar wannan dambe tun daga wancan lokaci, yau har gashi an waye gari ɗanka na cikinka shi ma ya shigo yana neman ya cimma cikin wannan harka.
A kai, ai abun na Allah ne, ai da kan gida faɗa ma na gari dambe tun ga kakanni har ya kawo wurin ubannai. To ai kaga da inda ya tashi ya ce zai yi sana'a da zai, ai ba zan tare shi ba, sai dai in ce Allah ya baka abun da zaka nema, Allah ya shirya ka, ni dai bana son ka zauna bari. Yadda Allah ya shirya ni in na samu ka dawo in dawo gida, haka ne in Allah ya kaɗa ka dambe Allah ka shirya ka samu ka dawo.
To Dogo, Dogo Mai Takwasara, wanne shiri shi kai ma wannan yaro naka don ganin ya tunkari abokan hamayya?
Fatar da nake ma yaro na kenan. Eh to kuma abun na Allah ne ai. Ai abun kaman gado ne, kaman ka ji an ce ma wanga dan gidan sarkin bori ne, ka ji an ce mahaifinsa ya rasu, ai iskokin ubansa ya hau ɗansa ya hau gado. To haka ne kama ai shi wannan jini daga jini ne, ni ma ai jini ne, Allah ya bani sa'a ya bani dama kuma na girma na tashi na iske wannan abun na shiga. To shi ma haka ne, ya ga abun tun yana ƙarami ya bani sha'awa da yake kuma jini ne. Kuma a lokacin da na haifi yaron kuma ina cikin lokacin dambe, ina cikin ƙarfin jini. To kaga yaro in ya taso ya ce zai yi, ba zan tare shi ba, sai dai in ce Allah ya shirya shi, Allah ya bashi abun da zai nema ya tarar ya tare gida ba tare da kowa ya gan shi ba.
A kwana-kwanan nan kuma Dogo mun ga wani shi ma an ce ƙananka ne, menene gaskiyar lamari? Shi ma yana fafata dambe.
A gaskiya ne ƙanena ne, dan nan in ma kan gan shi ko ina nan Lagos ko bana nan ƙanena ne, duk inda aka je ƙanena ne. Sannan ko gida bacci ɗaya ka raba ni da shi. Ina da yara, ina da iyali, shi yasa abun da ke sa bacci na raba mu da shi.
Do.
To amma in ba haka ba, ko lokacin kamin ya yi aure ni ma ya aure, yana ƙaramin sa yana a hannuna, yana kwana gurina sosai.
Na'am.
Amma ya girma yanzu na girma, kowa ya kama muhallinsa saboda komai lokaci gare shi.
Na'am.
Kuma yaron in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, Allah ke yin komai, in dai bai sa tsoro kuma da yardan Ubangiji zai ci wani abu a harkar dambe.
Gaskiya ne. Shi ma kana sa ran dai zai taka sawunka kenan.
In Allah ya yarda, ai yaron to ai dambe yana da abu ɗaya, in dai baka sa tsoro ba kana da zatin tsayi. To bare ma shi hagu ne fa, ai babu wani ɗan damben da adda wuyan dambe kaman ba hagu Lagos. To kuma gashi tsayi ne da shi, kuma yana da niyyar dambe a ransa, sai dai abin da Allah ya kawo canji daga baya, amma a yanzu dai yana da niyyar dambe sosai. Kuma muna roƙon Allah ya ba mu sa'a.
Dogo, bayan shi bayan shi wannan ƙane naka, kana da wani ƙane da ke dambe ko yaya?
A bani da,
Ku biyu kenan sai kuma ɗan cikinka.
bana da, eh gaskiya bana da yaya, ko ma ga haifuwa ma ni ne babba, ni ne Muhammad auren tsohuwa.
Na'am. Dogo, kamar yadda ka faɗa, baka gudun yanzu ya irin ɓannar da kai ma 'ya'yan jamawa da su 'ya'yan kudawa su huce kan ƙananka ko kuma shi ɗanka? Tunda ka fa san ɓannar da yawa fa Dogo.
Eh to kuma ai dai, to kuma ai sana'a ce.
Dogo, ka san ɓannar nan da yawa fa.
Ai sana'a ce da kai san Allah ya yi masu hankali ya yi kuma mara hankali. To haka ne dambe, yau a buge ka gobe a buge ka jibi sai Allah ya baka sa'a karama ko ga wanda ya buge ka ko kuma ga ɗan uwansa. To abin da ya sa ka ga na yi quality a harkar dambe, ni bana baƙin ciki ka buge ni, amma in dai muna haɗuwa da kai to komai daren daɗewa za ka shigo hannu, kuma duk ka shigo hannu za a gane waye ne.
Yauwa Dogo, da kai wannan bayani sai ka tuna min wasu raɗe-raɗi da suke ta yawo da jita-jita a kwanakin baya a tsakaninka da abokin karawan dambenka, wato shine John Cena. John Cena ya tsinci kansa cikin wani mawuyacin hali na rashin lafiya yau da kullum tsawon watanni ko kuma shekara yana kwance baya jin daɗi. Wasu raɗe-raɗi da suke ta yawo shine wasu su ce ai Dogo ne ya buge shi ya sa shi masa shi wannan ciwo, wasu kuma su ce gashi nan dai zance. Dogo, menene gaskiyan wannan lamari?
Wannan duk maganar mutane kawai. Ka san shi abu in kana yi Allah ya baka lokaci. Duk yadda ka buga ko ƙarya ka buga ya zama to gaskiya. To gani ake yi komai ka ɗauko ana cewa guba ce. Ni fa alfahari nake a harkar dambe. Bakin dai tahowa ƙarfin dambe na, na san lokacin dambe, na san meye dambe. Har tahowa yanzu ni ban san menene in nemi guba da zan lalata ɗan dambe ba. Ina dai neman asiri kowane irin kala ne yadda zan yi nima in dai ka taɓa buge ni ban buge ka ba ko ta yaya in bi hanyar da zan rama.
In kuma na ga kai kana lokaci ina lokaci, eh ba mu taɓa dambe ko kuma muna dambe ba kisa ana wahala, to zan bi hanyar da zan ɗauka ni ma in nemi asirin da zan bi ni ma in buge ka. Kai ma kana can kana naka, ai kowa nashi yake yi. In ma ka yi don ka buge ni kanka, in ka yi don ka lalata ni don kanka, amma ni Ubangiji ma ya san ni don in buge ka ne gobe ka dawo in baka fansa, ba don ka samu matsala ba ko kuma ka lalace.
In na fahimce ka dai Dogo, in na fahimce ka shine wato yanda mutane suke zargin ka ko kuma suke kallon ka ba haka kake ba.
Ni abokin dambe na abokin dambe. Kai, wannan magana ta jima. Kaga an ce ma Jansina ni ne, an ce mai inda ni ne, an ce a watan dan wanzu tun damben sarautar mu ya lalace. An ce Bahago 'yan sanda final ɗin mutum lokacin nan na lalata shi. An ce saso yan emine na ƙara ida shi. An ce dogon ɗan wanzani na, to ni yaya zan yi? Dambe ce da lokaci ya zo, ni ma koman daren daɗewa sai na bar dambe, kuma koman daren daɗewa sai ka ji an ce ma ai tashin wane shi yasa wane ya bar dambe. Yanzu kowa ya ce wa yake yi Ebola ai akan sanadiyan Bahago na ne. To Allah ne ya kawo lokaci.
Na'am.
Baka da wata dibara da Allah ya kawo ma canji yanayi, baka da wata dibara sai ka je.
Na'am.
Saboda ni kaina ai lokacin da ina gida ina ƙarami, sai na wuce ana dambe cikin garinmu, a ce min ga ɗan da ya gadi dambe nan baya yi. To idan na je ka fa Allah ɗaya ka raba da kai, faɗa za mu yi akan ɗaya ka ce na gadi dambe na ƙi. Amma dai Ubangiji yana kwanto dole sai na yi wannan dambe fa. Kawai ina zaune cikin gida na ce masa tsohuwa ni zan wuce wurin nema, a ina nake duk inda ta kama kawai aka ji ni ina yawo.
Dogo, tambaya ta gaba ko kuma maganar mu ta gaba ita ce, akan wa ka fara hawa zarar dambe?
Ka gaskiya ni ba na kawowa, saboda ni na da abu ɗaya, ko da a gaban mutane ko da gefe ne. Wannan ma abun duniya ai ba ɓuya zai yi ba, tun da watsa shi za a yi kuma kowa na saurare da ɗan dambe da ɗan kallo. Ni huɗu da ɗan damben Najeriya duk wanda nake dambe da shi, in dai bakin miƙewa tashi na ne direct, to ni ban taɓa gargadar cewa eh wani ko ina in mai ko bana in mai ba. Da na kama ka direct ko ka buge ni ko in buge ka, bana wani alfahari wai ka duke ni. Da na kama ka na san daidai da ni kake, wallahi ba alfahari ba. Ni ban taɓa samun wani wanda na tashi wai ina wai shakku shakku a ni da dambe ta haɗo mu, dambe ta haɗo mu.
Na'am. Ba shakku muke magana ba Dogo, ma'ana kamar zara a ce na kai kana ganin ƙarfinka bai kai ba ka fara tararsa. Ka san dole za ka samu akwai wanda kai ka san sama yake gare ka a lokacin da ka fara.
To gaskiya ba na kawo wannan lokaci gaskiya.
Babu. So, ok, to Dogo, still dai in abin nan wato ma'ana wanne dambe ne wanda kai ka ji daɗinsa wanda har yanzu ba za ka manta da shi ba?
Ba na kawo gaskiya. Ka wayannan ai ba ta kiriyuwa saboda ai yawa gare su. Saboda ni fa maganar mutane alfadari mai ƙashin kuɗi ko ni fa duk garin da na zauna, in dai na zauna aka ce ma na yi wata 3 ne gari ya zannawa inda a harkar dambe.
Na'am. Abin da nake so in fahimta a nan wurin Dogo, ko kuma nake so ka fahimta shine akwai damben da za ka yi ya baka kuɗi sosai.
Shi yasa na gaya ma.
Ya baka kuɗi sosai. Akwai kuma damben shi kuɗi ya baka wannan damben ka yi shi kuma an samu alheri. Akwai kuma damben da za ka ga shi ka yi shi ba ma alheri ka samu ba, amma kuma kai ka gamsu da damben domin ka samu biyan buƙata nan, ma'ana ka samu nasara akan shi wannan ɗan dambe ka ji daɗi. Shine abin da nake so masu kallo su fahimta.
Kai gaskiya ni to mutum biyu ne dai gaskiya a duniya waɗanda sun buge ni. Na fi shekara ɗaya ina bin su da dambe ban samu sa'a ba, sai a bayan shekara ɗaya an shigo cikin su da tsawon watanni hakan nan. Na farko shine na fara samun Ebola lokacin da ya buge ni Zaria. Na kusa shekara ɗaya ba lokacin ni sai dai in je in ka gani a Kano gasa ne ta kai ni. To lokacin ya riƙe Kano baya fita, ni kuma lokacin hankali na baya Kano, ina nan Lagos, ina Sokoto, ina ina ne. Sai dambe ta haɗo mu Zaria da shi wata gasa ba duka ba komai. In kan lura ma ai akwai wata waƙar da kaji ɗan moyi na cewa ai da Mai Takwasara da Ali Zuma duk sun kai ga kunya, wata waƙar da yawa Ebola. To a lokacin ne da muka je Zaria ba duka ba, ni na kai duka ma wurin fita na faɗi. To nan ne ɗan moyi ya samu sa'a yayi wannan waƙa, ni kuma wannan lokacin na shekara ɗaya ina bi ne ban samu sa'a ba sai biye je Abuja. A lokacin ma na bar nan garin Lagos wata shekara a lokacin nan. Na wuce kenan ina zuwa gida ban yi sati ba, ƙungiyar Abuja ta kira ni Ali Zuma. Ga abokin dambe na wanda ya buge ni Zaria aka yi mana waƙa, na ce to ai magana ta ƙare. Duka wai na kai kwana 6 ma lokacin na dawo kawai ina towa kwana na 3 da zuwa bana taɓa mantawa da damben nan. Na zo ranar Alhamis, na kwana Juma'a, na kwana Asabar, Lahadi aka haɗa mu yaƙi, ranar Monday na buge shi da yamma, bana taɓa mantawa.
Dogo.
Tun nan takwan na fara rage wani abu, kuma an koma Kano inda ya yi wata kisar da muka yi ragar da shi. Shi ma mun shekara ɗaya da wani abu yana bin sa, ban samu sa'a ba. Shi kuma sai Abuja Maraban Nyanya. Shi kuma ɓamɓarewa ya kira shi, ni kuma lokacin nan ina gida ko ina ne, ina Kano ne ko ina ne. Mun koma gida kenan ya kira mu. Da ni da shagon Shafshaf da Samson Tarasa muka je a lokacin nan. Muka je can damben safe, na kama shi ya ce sai babu 'yan sanda lokacin shi kuma yana ɗan lokaci ne a Kaduna babu 'yan sanda, sai ji labari ai mun shigo nan Maraba da Kaduna ya taso damben safe, ni na gan shi ma hakan nan yaro ƙaramin nan. Kawai ya zo ya tare ni, nace mai kai wannan zai kama ni, aka ce ai shine yaron nan babu 'yan sanda, babu 'yan sanda, babu Jijango kenan. Sai nace oke, shine yaron da ake cewa yana buge buge Kaduna, to bari mu yi dambe da shi. Shi kan na ba shi hanya takwas na feta shi tun da safe. Yamma na yi shi kuma inda Allah ya kawo shi da kansa da kansa ya kama ni. Nake to alhamdulillah, biyan buƙata ta samu.
Kaddara ta cin mai.
Ana nan turmi farko na buge shi. Safiya ta waye Samson Tarasa ya zo ta haɗo su, Samson Tarasa ya ƙara ɗauke shi. Nake to biyan buƙata ta yanzu ka. Ko muka ƙara kai muka ƙara mai.
Ya cimma zamani.
To ni iya waɗanda ke cimir alkar dambe kenan, kuma na huce takaici kansu.
Dogo.
Saboda shi inda yanzu ban ma san kisa nawa ne mai sai dai kawai na buge na wuce saboda yanzu ma ya lalace.
Na'am, Dogo, wane ne cikakken amininka a 'yan dambe, kudu ko Gurmaɗa ko kuma Jamus?
A to in kace haka ne ai yawa gare su.
Akwai, amma ka san duk yawansu akwai wanda kai ya fi kwanta maka a rai wanda kake ganin kun shaƙu da shi sosai da sosai.
Eh to ai babu kamar wannan shagon Shafshaf ga yana kusa garan, shi kaɗai ne a duniya in dai yana kusa garan, ko kuma in ce sun kai su biyu da shi da Samson Tarasa. To a duniya ko suna nan ko ba sa nan, in dai an ga ce ma abuna ne ake so a ba wani, in dai suna nan na yarda da a ba su wa'annan abu.
Na'am. Na'am. Da kusa da ƙarshe Dogo, wa kake tsammanin zai iya gadon ka a ita wannan sana'a a ɓangaren Gurmaɗa in ka bar wannan dambe?
Eh to abun na Allah ne, wannan gaibu ce, in na faɗa ban san wanda Allah zai buɗa ba. Saboda shi wannan dambe ba cewa ga gwani, wani ma za ka iya ya tashi yana dambe ana zagin sa. A cikin shekara da in kare daga ganin shi ya dawo ba wani gwani in ba shi ba. Saboda in na yi wannan abun kamar na yi alfahari ne, saboda ai ban san wanda Allah zai tada ba tukun sai an gani kamin bari.
Eh, Dogo,
Amma in dai buge-buge ne ai kuma yaran mu ga sunan su ba agwa ai iya buge-buge suna yi, saboda duk wanda muke so mu buge su ma sun ci mu sun buge.
Dogo, a gurguje, yaushe za ka bar dambe?
To wannan na Allah ne, yadda ka san ban san shiga ta dambe ba Allah ya kaɗa ni, haka ne dambe sai Allah ya fidda ni.
Dogo,
Kuma ina da ƙudurin barin dambe da lokaci yayi in Allah ya yarda.
na'am. Dogo, akwai Gurmaɗa a dambe, wato ku kenan. Akwai Jamus, ƙawayenku. Akwai maƙotanku, Kudawa. Dogo, a kudu waye ne gwaninka wanda kai dole duk da abokan dambe ne, amma a cikinsu za a in an tambaye ka wane ne gwaninka a kudu, wa za ka gaya mana?
Kaman wani irin gwani na, kaman wani
Ma'ana kama a ce wannan kana son shi, kana son dambensa.
daga cikin kudu.
Eh, a kudawan dambe ba?
Kai. Daga cikin kudu gaskiya.
Daga manyan tun daga farko, daga manyan su zuwa tsakiya su zuwa ƙarshe.
A to daga mai, in dai daga manyan su ne, in daga manyan su ne ai ni ban da abu, ban da ɗan damben da nake so, saboda shi ne ke biya ko a biya ko ka buge ko kar ka buge, kamar mai gidana yake.
Zuwa ƙarshe.
Mai gidana shine Shafshaf wanda yake baya jira ko a buge ko a buge, to haka ne shagon ma da babu irinsa in dai kudu ne.
A kudu kenan.
Gaskiya in dai gwani ne babu irinsa, in dai yanzu yanzu a faɗi ko a faɗi ko a faɗi ko ya.
To a Gurmaɗa kuma wane ne gwaninka?
A gurma da in dai manya ne kuma shi kuma ai babu kamar wannan Shafshan da gaya ma shine mai gidanmu, shi fa Shafshan ne.
Gaskiya ne.
Shi fa sunansa ne yake ki, ina gaya ma gaskiya.
Dogo, a ɗaya maƙotanku Jamawa kenan, wane ne gwaninka?
Gaskiya ne. A manya ko a yara?
Duka.
A manya kuma ai ba kamar horo sarki.
Na'am.
Ba kamar horo sarki gaskiya.
Gaskiya ne.
Eh.
Dogo, da za a ce kai ba Gurmaɗa ba ne,
Mm.
ka fito kudu ko Jamus, ina za ka so a ce ka zama ɗaya daga cikinsu?
A a. To ai ni inda na tashi ma babu yadda za a yi ma a ce ban koma gurma da ba. Saboda ni ai gongon ma gurma da ne na asali.
Misali na ce, misali yanzu a ce kai ba Gurmaɗa ba ne, ɗan kallo ne kai, ina za ka so a ce ka zama?
Eh. Eh. Eh to kuma ai haka ka kawo a lokacin nan.
Mm.
Lokacin da kana cewa wai in ban fito Gurmaɗa ba, ai lokacin da na fito ma a Gurmaɗa Jamus haɗe ake ba a ware ba. Ai da lokacin Jamus take, tunda lokacin nan duk ba a ware da Gurmaɗa da Jamus ba, ina ciki.
Gaskiya ne. Dogo, akwai Kano, jami'ar Dambe da ake mata lakabi da jami'ar Dambe. Akwai Abuja, Diye Diye gidan Ali Zuma. Akwai Katsina, akwai Lagos da sauran wuraren buga dambe na faɗin duniya. Ina ya fi kwanta maka a rai ka zuwa ka tsaya ka buga dambe?
Ni kan gaskiya wuraren da ke kwanta ma, ai duk wuraren da ka ƙirga duk kamar in na zauna kamar gida ne gara. Saboda duk inda na zauna kaga na farko shine Lagos, na biyu Minna, na uku Diye, na huɗu Kano, na biyar Sokoto, na shida Zaria, na bakwai Kaduna cikin garin Kaduna. To ni duk ƙasan nan duk babu inda zan zauna hankali na in ji ya tashi. Saboda ko ban tare da ɗan dambe ina tare da ɗan ƙasa, ɗan gida.
In na fahimce ka dai duk inda ka shiga kai gida ne gare ka.
Ni gida ne gara gaskiya saboda babu inda zan je hankali na ya tashi akan wai yanayin gari ko faɗa ko tashi hankali, a ni ba ruwana.
Dogo, a makaɗan dambe, wanne makaɗi ne ya fi tayar maka da hankali idan ka ji kiɗansa?
A gaskiya a Najeriya dambe, babu wanda ya fi da ni in ba Alhaji Dan Moyi ba.
In ba Alhaji Dan Moyi.
Alhaji Dan Moyi ba.
Na'am.
Saboda shi ne yake amfani akan waƙar da ya yi.
In ka ji in ka ji kiɗan ɗan Moyi komai zai iya faruwa.
Ai wannan abun da duniya ta sani ne, saboda ko da baka ji ta a baki na ba, abun da duniya ta sani ne. Saboda in dai aka ce ma waye ne yayi ma Dogo waƙa wanda duniya ta ji, ai babu kamar Dan Moyi. Saboda shi ne aka ba gida, aka ba shi mota, aka kai shi Saudiya. Da ya dawo kuma baya da komai in ba da ina nan da bana nan duk duniya sahiyar duniya inda yayi waƙa babu da za a yi rufe waƙa bai waƙa ta wuce 5,000 ba.
Dogo,
Akan abun da aka yi maka ko ai babu kamar sa.
Dogo, wace fata ko kuma wanne kira za ka yi ma yara matasan dambe masu tasowa yanzu duba da yadda suka tsinci wa'yansunsu suka tsinci kansu a shaye-shaye ba dare ba rana, duk ka ga mutum cikin shaye-shaye yake, wanne kira za ka yi gare su?
Mm. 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 A ɗan dambe? Ɗan dambe ko waye?
Ɗan dambe.
A to kuma ɗan dambe in dai kana yaro kace lokaci za ka yi ka biyo ma shaye-shaye ba za ka je inda za ka je ba. Ai duka ga ɗan dambe na shaye-shaye to ina ganin ya cimma iya inda yake son ya cimma. Kamar ire-iren mu hakan nan. Ni yanzu fa babu wanda nake alfahari da shi. Waye ne yanzu a Jamus wanda ya taso wanda yake shine gwani? A babba yanzu. A Najeriya da an cire Alƙanan Bello babu wani mai ƙarfi a arewa. In dai mai ƙarfi ne. A kudu yanzu babu ko ɗaya. Saboda Ebola na ajewa shi kenan kudu ta aje. Wannan abun da duniya ta sani ne ko ban faɗa haka take.
Akwai kaman wani da ake ma wannan ake wa laƙabi da wato shi a kudu kenan, wato ɗan alin ba ta isarka.
Mm.
Ko kun taɓa damba da ɗan alin ba ta isarka?
A kai ɗan Ali. Gaskiya mun taɓa dambe da ya sau ɗaya. Saboda ko shi damben mota ta haɗo mu lokacin ina Sokoto. Ana dambe Kano. In kamar irin gobe ne zan buga, irin yau zan tashi a Sokoto in je Kano in kwana. In safiya ta waye na buga dambe dare yayi in kwana safiya na wayewa in dawo Sokoto. To akwai wani lokacin da dambe ta haɗo mu da shi. Kamin ma damben ta zo saboda kamar ma iyayenmu ɗaya da su kudawa a can Kano. Suka kira shi kamin ma su gaya min abin da ke tafiya suka ce mai kada ya yi wannan wasan. Saboda su ma sun san an fi ƙarfin su wurin nan kuma duk nasu ne. Shi kuma ya nuna ba zai rarraba sai ya yi. Da kansa da kansa wai su 'yan kallon daga cikin manyan kudawan nan wani ya kira ni daga ciki. Ya gaya min kaji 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 kaji. Na ce mai to shikenan mai gida babu damuwa. In an gaya mai haka nan ba damuwa Allah ba mai rabo ne da shi. Ina towa kuma ita aka yi duka biyu ne na yi maka karkari na neme shi sama na bar shi nan. Safiya ta waye na koma ta Sokoto ba mu ƙara dambe da yi ba ko makiɗi bai ƙara dambe da ni ba ko makiɗi bai ƙara haɗa mu ba.
Bai nemi fansa ba.
In ba ma ranar damben ba in ba damben gasa ba ko makiɗi bai taɓa ranar da shi ba kamar autan ɗan Bunza ne.
Na'am.
Shi ma in ba damben sarauta ba sai wani damben da mun kai na farko na 100,000 a lokacin nan watan lokacin da aka sa 100,000 ana son a ga damben mu ya yake tafiya ana so da haɗo final.
Na dai ji, na kalli shi wannan dambe.
Lokacin nan an fara sa damben 100,000 na buge shi aka ce ba kisa.
Na kalli shi wannan dambe. Kafin kuma kuka zo damben mota.
Eh, kafin mu zo final aka ce ba kisa a haka aka hana nake to na ɗauka. Aka zo aka ba mu 50,000 50 a shi ni ban sani ba taki ɗan final ɗinmu ne ake son a gani ya damben yake tafiya. Sai daga baya kai na ya kawo. Kuma sai gashi final ta haɗo mu da shi. Final tana haɗo mu da shi nace to bari a nuna ma fa har yanzu akwai saura baka kawo ba. Ka dai tsaya nan inda iya girman ka ta kwana.
Yayi abun da yake na abun da nake ne mai duka ɗaya na bar shi nan na zo na kama mai nace to a ɗauka.
Zamani.
Ni na gama da zan.
Ya cimma zamani shi ma.
To shi ma an kama magana a cikin Kano ma, na je Kano ana magana cewa kai fa wannan yaron kamar kar ka yi ma wannan dokar ba a baki fa, duk wanda ya taba shi ajewa yake. Na ce to abun na Allah ne, shi ma yan ma buge shi ake ai, shi ma lokacin da yake bugewa. Sannan kuma ita dambe tana da abu guda, in dai an ga ce ma baka girma fa, duk lokacin cikin shekara ɗaya sai ka canza. Saboda in kana ɗaukar duka yau, gobe ka ɗauka, jibi ka ɗauka, kamin shekara ɗaya duka ta yi ma. To kaga inda mun ka ɗan ƙwari irin waɗanda ba su kai ba tsayi ba, saboda duk yadda aka ɗauko duka mu muna ya ɗauki kai.
Dogo, a gurguje, ga ka ka tsinci kanka a cikin dambe Dambe Warriors, kuma rawun na farko ko kuma in ce season na farko har ka zama champion a ciki, inda ka cinye wannan gasa ta miliyan 1. Dogo, ya ka kalli shi yanayin wannan kamfani da ya shigo da wannan dambe?
Kamfanin nan ba abu da za mu ce ma kamfani, mu iya abin da ta yi muna ƙaro mu ce mu Gurmaɗa gaba ɗaya. Ba Gurmaɗa ba, har ƙungiyar gaba ɗaya ƙwaron mu. Saboda menene ƙaron mu? Ni dai bakin taki na gaskiya na samu kuɗi, iya samun kuɗi a harkar dambe, amma ban taɓa samun kuɗi tsirara ta gata nan da duk da ɗaukar ta
A dunkule, wato kuɗi a dunkule kenan.
To sai a wannan Dambe Warriors. Saboda a lalace duk wata inda za a haɗa, ni kaina zai ɗaukar 510,000 ne ko da 60 ne. Don saboda duk wata yana da naira 250,000, duk wasan da za a yi ina da naira 160,000.
Dogo, abin da ya sa na yi maka wannan tambaya ta shi wannan dambe, dama da yawa akwai wanda suke ganin jita-jita ne shi wannan dambe ba kuɗi ake baku ba na gaskiya. Wasu abubuwa ne ake lullubewa. Shi ya sa dama zan so mai kallo da saurare ya ji daga bakin ɗaya ɗaya kunku menene gaskiya shi lamarin.
Ka wannan duk wanda ka jera cewa ba a ba da kuɗi ƙarya ne. Ya dan bani ɗan lokuta kaɗan, in dai ka san jihar Kebbi, ka zo ka kira ni ta waya in nuna ma abin da Warriors za ta yi min. In Allah ya yarda ina da niyya. Kamin damana ta sauka, in dai kana lamba ta ka kira ni ka zo birnin Kebbi in nuna ma abin da na aje akan Warriors. In Allah ya yarda ina da wannan buri da yardan Ubangiji. Mu Warriors ta kai mu gaba, saboda in ba don Warriors ɗin ba ni kaina da yanzu ina son dambe da na aje.
Dogo.
Amma da Allah ya kawo hanya kuma wasu abubuwan da nake so in samu a cikin lokaci na ban samu ba, gashi Allah ya kawo ƙarshen dambe kuma sai Allah ya kawo lokaci. Ni kaina na fi jin ƙarfi bisa ga fiye da kamin in shiga wannan dambe Warriors.
Dogo.
Saboda wani tunani nake ina nake samun wani abu, amma abun bai zo ba sai gashi Allah ya kawo shi kai tsaye a dambe Warriors. Saboda yanzu kaina ni abun da nake so yanzu ga kai tsaye duk abun da nake so ba wai tare da na ɓata lokaci ba, na gama na biya buƙata, kaga ai alhamdulillah Allah ya kawo mana ci gaba.
Dogo. Dogo, wanne kira to za ka yi duba da shi irin wannan namijin ƙoƙari da shi wannan kamfani yake maku bisa su yan uwanku mu ko in ce maƙotanku yan ma'ana yan dambe yan uwanku da suke zazzame ma shi wannan dambe suna gudun ba za su shiga ba, ba za su shiga ba, yaudara ce da sauransu, sai gashi yanzu ku kuna tabbatar mana da cewa lallai wannan dambe alkhairi ne. Wanne kira za ka yi ga irin su wa'annan yan dambe?
Ai to ai dan damben da ke gudu akan dambe Warriors wawa ne, mahaukaci ne, bai san ciwon kansa ba. Saboda in mai lura ne ko da bai shiga ba in ya tsaya yayi nazari ya ga abin da ake wa wani kusa gare shi, ai sai bakin ciki ya kama shi. Kai ni bari in gaya ma gaskiya, ba wai dan dambe ba, ni ko sapotan da ke bani kuɗi ya ce in rabu da Warriors sai dai mu rabu da shi. Ba magana ƙarya, dan dambe ba dan dambe ba ko dan kallo ko iyayen gidaje na suka ce in rabu da dambe Warriors sai dai mu zo ƙarshe wallahi. Don saboda duk wanda ke bani a 50,000, Warriors tana bani 250,000 ko 500. Ya za a yi ka rabu da inda za ka samu 500,000 da mai baka 50,000? A ba zai yiwu ba. Sai dai kawai in Allah ya kawo lokaci, kawai in yana son ka ya baka ba don abun da kake samu ba.
Gaskiya ne.
Dama ko da ya ganka da sana'a kuma sana'a kake ta kawo ma abun da kake samu. To kaga in dai mai son ka ne don Allah ba don wai ka samu wata sana'a karuwa ba, in dai yana da niyya to zai iya baka don saboda mi, saboda dama yana son ka kuma don ka ki karu ka samu abu wani abu ka aje a gida a ce ai wani yayi abu kaza ya aje, ba ka samu ka je ka lalata ba.
Dogo, wannan dambe na Warriors ya zo da salo kala-kala. Kaɗan daga cikin abin da waɗansu 'yan dambe suke suka ko kuma ƙungiyoyi suke suka shine a buge ka, ka tashi a sake ƙara maka. Na biyu, Akwai shi wannan dambe na Warriors, wani salo da ya zo da shi na biyu shine ɗan uwanka da kuka fito ɓangare ɗaya, wato Gurmaɗa, ko kuma ɗan uwanka da kuka fito Jamus, ko ɗan uwanka da kuka fito kudu, ko kuma ƙila ma yaranka, kamar kai in kwatanci da kai, idan dambe ya haɗa ka da bahagonka na wannan Warriors, yaya kake ganin za ta kaya?
Eh to kuma ai dambe haɗuwa take, saboda wannan kamfani dama ta ɗau alƙawari kawai ka yi. Kawai ka yi shine ka yi. Ka yi ko ka faɗi koya.
To kamfanin kamar yadda ka faɗa.
Ko ka faɗi koya. Amma ka san shi yaro da babba dole ne a ko duk yadda kuke yin dambe dole ne ba a haɗa kamar ka ta haɗo ka da wani bare.
Wanda ba ɗaya kuke ba.
Ba wanda ba yaron ka ne ba, ai damben ku bai zama ɗaya. Ko da kuna yi ne, kuna yi fa da gaskiya, amma wurin saukar duka nan ne yake da bambanci da yake yawwa.
Dole tausayi sai ya shiga.
Sannan kuma daga cikin ku dole ne komin daren daɗewa, komin daren daɗewa in ana yi, ana yi, dole ne sai wani ya ɗan aje, ko da dai bai ji duka ba zai yi ajewa saboda ya bar ma ɗaya.
Da jin ƙai. Gaskiya ne.
Amma sai an ɗan fara nunawa za a yi, za a yi, amma kuma duka ba da ƙarfi yake sauka ba. Ka gane? Amma sai an ka taɓa, an ka taɓa minti 2 nan zuwa 3 nan an ka hura, an ka jaru, aka dawo. To ko turmi farko ne wurin kuna iya dawowa kawai, eh, ɗaya ya wuce.
Idan
Shi kenan.
ta haɗo ka da bahagonka, ya za ta kasance?
Eh to ai ba abin da za ta kasancewa, wasa ce mu yi ta da ni da shi.
A baya ta haɗo ka da Dogon Ƙyalle inda aka zarge ku da rashin bugawa, wanda hakan har ya sa aka cire maku koyin kai da shi. Ya kaji wannan lamari?
Eh to wannan wasa tun da mun yi ta Allah ya kawo lokaci, ai lokacin ma ba mu kaɗai ba ne muka yi, amma saboda ka san komi na Allah ne, ko ba haka ba ne? Sai suka nuna ai damben mu ne kawai ba daidai ba, shine bai yi kyau ba. Kuma shi Dogon Kyallu shi kansa lafarin ɗin da ke busawa shi kansa ya ga lokacin da na hidda Dogon Kyallu koyan uku yana cire shi a layi. Amma daga wurin damben mu suka ce ai damben mu keja ne, menene da menene, muka ce to in keja ne su samu abin da za su yi. Suka ce to ai ma ne su mu, muka ce to ba komai. Ni ne kan gaba aka dawo da ni na biyu.
A haka kuma ka sake koma ka ɗauki na ɗaya.
A hakan kuma da yake Allah ya ce ne sai dai mai rabo, kuma na ƙara koma, kuma ina koma kuma Allah ya bani sa'a, kuma Allah ya taimake ni na zanna ɗaya.
To ya kaji da fitar shi ɗan uwanka wato Dogon Ƙyalle a cikin wannan gasa?
Eh to kuma fitar da nake Allah ya sa haka ya zama alkhairi, saboda ka san in Allah bai yi da kai babu da zaka yi, sai dai ka hakura. Duk abin da Allah bai baka ba wahala zaka yi. In baka samu wannan sana'a ba ka riƙe wata sana'a, Allah zai buɗa ma ita. Kila akwai abin da Allah ya gani ga sana'ar na ya kare ka ya maida ka wani wuri.
Wace shawara kake ba shi don ganin ƙila ya gyara don nan gaba ƙila ya iya dawowa samun damar shiga shi wannan wasa?
Eh to in ya dawo ba abin da zan cewa sai dai mu taya Allah, mu taya Ubangiji da addu'a, mu ce Allah ka sa mana hannu duk wata dabara da aka gare mu dai in ba don shi ba na banza ne. Don haka ga duk abin da za ka yi ka gyara jikinka, kuma Allah ya ce ka tashi zai iya kama ma. Ko da ba abun ƙwarai ba ne in ka je can za ka ga abun da ka aikata. Ko ba haka ba ne? To amma wani in ya zo ga sana'arsa zai maida shi kamar wasa ne. Ni yanzu kaga ina iya zo gida har in je in dawo, ba ka iya taɓa gani na da wani kambu ko wata laya ko wata sabo, a'a. Ni kawai shine fa addu'a iyaye da Ubangiji su ne na sa gaba shikenan.
Dogo, da ka yi kambu ko laya, an zarge ka da shi wannan kambu ko kuma in ce laya a dambenka na final tsakaninka da shi sabon sarki wato Ali Kanan Bello. Yanda wato 'yan jaridu da yawa gidan TV TV suka yi ta ɗaukowa suna nunawa a shi hannunka na kari ko kuma na duka da wato inda shi wannan karhu yake. Menene gaskiya wannan lamari?
Eh to kuma ai in dai dan adam ne kai, in dai kai dai ba dabba ba ne kai, in dai baka ji magana wani ba dole ka ji magana wani. Saboda ni kaina na ɗaura shi ne amma ba da son raina ba ne, saboda bani shi aka yi, kuma dole ne in dai kai mai mutane ne in baka ɗauki magana wani ba dole ka ɗauki magana wani. Kai ni ko na ɗaura shi ne ba wai don in buge ba, ni fa na sa Allah gaba ne, ni ko duk wani abun da na sa a jikina bana tunani shi ne ke yi min aiki. Ka gane? Ni aiki na guda shine Ubangiji Allah ka bani sa'a, na san da in na same ka inda nake so in ce ma to magana ta ƙare.
Na'am.
Ka ji inda na abun nan
Dogo Mai Takwasara, ya ka gamsu da irin yanayin bushin da su rafa-rafan rafali wato rafa-rafai suke yi a shi wannan dambe na Warriors ko koya?
Kai dambe Warriors ba da dambe Warriors ba, kowane irin kala mun ga kala a kura lafarin. Ni fa lafarin abu ɗaya ne. Ka gane?
Na'am.
Ni fa in zo ko in zo kaga zan zo in buge ɗan dambe ka yo gudu ka sa hannu ka tare. To ni nan ne za ka min baƙin ciki.
Amma wai in duk kawai yau ka ba mu wuri ne ko kuma kai in dai faɗuwa ne aka ce, ni na son ma da lafarin ya busa kawai ya koma wata gehe ya zauna.
Wato in na fahimce ka dai ka gamsu da rafali.
Ni ba ruwana da lafarin wai a ce wanga munafuki ne ko kuma wanga yana son Jamus ko wanga na son kudu ko wanga na son, ni fa lafarin ni ban ni fa da na taka a harkar dambe ba ruwana da lafarin, ba lafarin ba shi ba ne a kaina, wanda yake a kaina shine a kaina. In yayi wasa ni bai ma sani yadda lafarin a kai, sai dai lafari ya ce ya aka yi, in ce ana gama da shi ya ka ɗauka. Ni kawai shine fata na a harkar dambe, amma ni ba ruwana da harkar lafarin abin da yake yi.
Mun gode, mun gode Dogo.
In kaga dan dambe na kula da abin da lafarin ke yi, to mataccen zuciya gare shi.
Mun gode, mun gode Dogo, mun gode sosai da irin wannan gudunmuwa da ka ba mu. Da fatan nan gaba in Allah ya mana tsawancin rai za ka sake ba mu gudunmuwa ta tattaunawa idan mun buƙaci hakan.
Allah ya nuna muna.
Wanne fata za ka yi wa masu kallonmu da saurare na faɗin duniya, masoyanka baki ɗaya?
To ba abin da zan cewa sai dai masoyanmu, kamar yadda na faɗa, maza da mata, babba da yaro, na kusa da na nesa, ba abin da za mu cewa su taya mu da addu'a da sauran masoyanmu. Duka muna fatan alkhairi, kuma Allah yadda muka zo lafiya kowa ya koma gidansa lafiya, kuma Allah ya ba mu abin da muke ci mu kari ma gida, su ma su samu abin da suke ci.
Amin, amin Dogo, mun gode, mun gode, mun gode sosai.
Wanda Allah ya shirya Allah ya ƙara shirya shi, wanda ba shirye ba Allah ya shirya shi, wanda yake shirye shi ma Allah ya ƙara shirya shi.
Mun gode sosai Dogo, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya kara mu, Allah ya sa muna hannu, Allah ya ba mu sa'a da rabo.
Amin. Amin, amin Dogo, mun gode, mun gode.
Na gode.
Masu kallon mu da saurare, duka-duka a nan tattaunawa mu ta zo ƙarshe daga nan wato wannan farfajiya ta mu ta wato Arewa Dambe TV ko kuma da Arewa Dambe Plus ko kuma Dan Gulbi TV ko kuma ka iya cewa wato tashar mu ta wato Damben Lagos. Masu kallon mu da saurare, mun gode, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu, za mu ci gaba da kawo muku wannan tattaunawa insha Allah da dukkan shahararrun 'yan dambe kamar irin su Dogo Mai Takwasara, wato shi Dogo Mai Takwasara Zamani kenan. Zamani, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, ka huta lafiya.
Amin.